Subhanallah. Wannan tana cewa, assalamu alaikum malam, ni bazawara ce, na yi ciki, sai ranar haihuwa na je wani guri na haihu, sai na kashe yaron. Bayan na kashe yaron, to yanzu sai tsoro ya kama ni. Malam, yaya zan yi? Kuma na daina, na tuba. Malam, Allah zai yafe mun? Sannan me zan aikata wa Allah ya karɓi tubana?
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗanda ba sa shirka, ba sa kisan kai, kuma ba sa zina, duk wanda ya aikata wannan abin da aka faɗa zai haɗu da babban laifi. Sai dai waɗanda bayan sun aikatan suka tuba, suka yi imani, kuma suka yi aiki nagari wanda ya maye gurbin wancan mummunan, to irin waɗannan kan Allah Maɗaukakin sarki zai canza munanan ayyukansu su koma kyawawa, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya kasance mai gafara ne mai jin ƙai. ‘Yar uwata, tunda maganganunki sun nuna kina magana ne a cikin alhini da nadama da tsoro da fargaba da damuwa da dugunzuma akan mummunan laifin da kika aikata, wanda kin haɗa kashi biyu cikin ukun abin da wannan aya ta faɗa. Kin yi zina kuma kin yi kisan kai. Kowane ɗaya daga cikinsu yana iya sa ki faɗa a cikin halaka wadda babu wanda ya san yawanta sai Allah. To amma Allah Maɗaukakin sarki bayan ya faɗi wannan aya ya ce ƙofarsa ta tuba da karɓan bayinsa waɗanda suka yi nadama da gaske suke neman shiriya a buɗe take. Ya buɗe ƙofarsa ga waɗanda suke shirka ma suke kafirci, ya ce idan sun tuba suka daina kafircinsu zai yafe musu. Qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ballantana ke da naki bai kai kafirci ba. Idan da gaske kike yi, to Allah Maɗaukakin sarki ya san gaskiyarki kuma Allah zai shiryar da ke. Wannan tuba da kika yi, ki ƙara ƙarfafa ta, ki ƙara gaskata ta, ki kuma ci gaba da yin ayyuka nagari a cikin imani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan kin shiga cikin haka, to Allah zai canza laifinki ya dawo kyakkyawan aiki. Ina fata Allah ya gafarta miki wannan abin da kika yi. Allah ya gafarta wa ire-irenki da suka yi abu kwatankwacinsa ko sama da shi ko ƙasa da shi. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Ina amfani da wannan dama in yi kira gare ku gaba ɗaya, ya ku bayin Allah. Ku yi abin da wannan baiwar Allah take ce ta yi, shine tuba da nadama. A lokacin da mutum ya riga ya aikata laifi, to kar ka rinka duba girman laifin, ka rinka duba faɗin rahamar Allah. Amma kafin mutum ya aikata laifi, kar ka rinka duba faɗin rahamar Allah, ka rinka duba girman laifin da girman Allah. Haka tunda ta riga ta yi ya wuce, dukkan ku waɗanda suka aikata laifi, mu tuba zuwa ga Allah. Dukkanmu masu laifi ne, dukkanmu masu kurakurai ne. A yayin da kuke jin girman abin da wannan baiwar Allah ta yi, kuna mantawa da girman ku kuma abin da kuka yi ne, ko da ba irin wannan ba ne. Kowa a cikinmu mai saɓo ne, kuma kowa a cikinmu yana ninkaya a cikin laifinsa, wanda inda ba don rahamar Allah ba, da Allah Maɗaukakin sarki ba zai yafe masa ba. Dukkanmu mun yi tarayya a cikin laifi, amma mun bambanta a cikin nau'ukan laifuffukan ne, inna sa'ayakum la shatta. Don haka Dukkan mu tuba zuwa ga Allah. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Ku tuba zuwa ga Allah tuba ta gaskiya. Asa Allahu an yukaffira ankum sayyi'atikum, asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Allah madaukakin sarki zai gafarta muku laifukanku, kuma Allah madaukakin sarki zai yafe muku zunubanku. Don haka ki tuba ga Allah, bayan kin tuba ki kuma ƙara tuba, ki kuma dawwama a cikin tuba, ki kuma ci gaba da nadama da dana sanin abin da kika aikata. Ina dai miki albishir, idan tuban da kika yi tsakaninki da Allah ne, wannan abun a wurin Allah ya wuce kenan har abada. Ki fuskanci gaba, ki zama mai imani, mai ƙarfin imani, sannan ki zama mai yawan aiki nagari. Innal hasanat yudhibna sayyi'at. Kyawawa suna maye gurbin munana. Kyawawan ayyuka sun hada da na harshe, karatun Alkur'ani da zikiri da al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Sun hada da na gangan jiki, yawan sallah, yawan azumi, yawan zumunci. Sun hada kuma da na dukiya, yawan sadaka, yawan kyauta da zakka idan kina cikin ma'abotansa. Waɗannan abubuwan in kika riƙe su za su sa a wurin Allah idan aka je aka ɗauko takardarki ba ma za a gani a ciki kin taɓa zina ko kin taɓa kashe kowa ba. Wannan shine ake nufi da yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Muna faɗan wannan ne domin mu kwaɗaitar da duk wanda ya riga ya yi yana neman ƙofar Allah ne don ya shiryu, amma ba muna faɗansa ga wanda yake neman ƙofar da zai yi saƙo saboda ya ji cewa Allah yana da garaɓasa ba. Allah Ubangiji ya shirye mu, Allah ya sa mu gama lafiya.
To Allah ya saka da alkhairi. Kuma hakika malam ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ba za mu matsa masa ba, da na so ya amsa biyun nan, amma tun daga ɗan uwa Sheikh Malam Umar Shehu Zaria ya shigo, na roƙe shi zai yi ta'aliki na minti 1